Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A yanzu kuma za a kalli tafsirin Alkur'ani mai girma wanda Zakir MS Ali Young Sheikh Zaria yake gabatarwa a majalisin shi da ke Sayarot, Sabon Layi, Tudun Wada, Zaria a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Alaramma Malam Mukaffam yake ja masa baki, kuma za a ci gaba da samun wannan tafsiri da sauran karatuttukan Young Sheikh ta hanyar Facebook a shafin Garkuwan Makarantar Zazzau. Tafsiri ne da rukunin makarantun Professors International Group of Schools da Center for Islamic Enlightenment na Islamic University of Nigeria suka yi haɗin gwiwa wurin ɗaukan nauyin kawo muku. Akaramakallah, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أقواتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، شهد بنفسه بالألوهية والربوبية. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة للعلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسه بقوله: ألست بربكم قالوا بلى فشهدوا على أنه ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a wannan lokaci mai ɗumbin albarka, wanda idan ban manta ba a baya mun ji inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa bala man aslama wajahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bala, muka ji inda Allah ya ce cewa haka maganar su Yahudawa take da Nasara da suke cewa ai ba wanda zai shiga aljanna su, wannan su ce ba ku wani, wannan su ce ai ba ku ba ne. To dukan sun tunda kowa na ƙaryata kowa ba dan aljanna ba ne, to shin wane dan aljanna? Allah ya ce to dukan su su bin nan ba su ne an aljanna ba, sai dai man aslam wajahu lillahi, wanda ya miƙa wuya zuwa ga Allah ya bi Allah shine zai shiga aljanna. Kuma huwa muhsin ya zo ya ci gaba da aikata kyawawan aiki, to wannan shine zai shiga aljanna. To mun ka ji bayani akan cewa huwa muhsinin ɗin nan, cewa gashi mai ake nufi da huwa muhsinin. Muka ji bayanin abin da ake nufi da huwa muhsinin. Sannan kuma to yana nuna cewa duk laif, to a nan muka ji saɓanin malamai akan to wai shin me ake nufi da shi huwa muhsinin. Malamai suka yi saɓani da yawa sosai. Wasu malaman suka ce to idan aka ce wa huwa muhsin ana nufin cewa ai ka zo ka ci gaba da aikata kyawawan aiki. Wasu suka ce a'a, ai wa huwa muhsin shine kalmar shahada, ita ce wa huwa muhsin ɗin. To saboda haka muka ji cewa duk wanda furta kalmar shahada, duk tsananin laifin da yake aikatawa to yana furtawa shikenan fa ya fita daga wannan zunubin da yake ciki, kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi. Muka ji da yawaita yin zikiri shi ma ɗin Yana ƙara tsarkake zuciya yawan yin zikiri shi ma ɗan. To kaga in kana yi, to ko duk zunubin da kake aikatawa duk sai ya wanke maka su. Zikiri kenan shi ma ɗan kana yawan ta yi kai da jama'a yanda ake yi, ko kuma kai ma kaɗai dai ka dai dinga yin zikiri, zai sa zuciyanka ta wanku. To kaga in kuma kana yi, to kaga duk zunubi za ta dinga wanke maka shi, zan ba ka yawaita yin aikin zunubi saboda zikiri da kake da ambatan Allah da kake yi. To ka gani, to saboda haka muka ji cewa ƙissa kuma akan abin da zai nuna mana wanda ya furta kalmar shahada, duk tsananin laifin da aka ta sai an shafe mishi shi. Muka ci cewa shi ma Dahiyatul Kalbi da ya cikakken kafiri ne, ya yi ɓanna addinin musulunci, kafiri ne, ya kaza ya cutar da musulmai, mun ji ya inda cutar da musulmai ne ya ƙware. Gashi kuma shi ya yi laifi mai girma, kisa, shi yana yin kisa. Wannan kisa ma kisa dai ko rai ɗaya ka kashe mutum ɗaya kamar ka kashe mutane ne duka. To amma shi ba ma rai ɗaya ba, rayuka 70 fa, mata, kuma ba na wani ba, a'a nashi ne ma an haifa mushi su ne dan ya ga mata shi a nan baya son su duka 70 ɗin nan matan shi sai dai kashe su tas. In ya tambaya an haifa mishi da an haifa wa aka haifa na mace, sai kashe ta dukan, sai dai kashe ɗaya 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 har ƙwara 70 'ya'yan shi na kanshi. Ka girman kisa, amma shi ya yi. Amma da ya tuba, shi yana ganin shi ma Allah ba zai gafarta mishi ba ne saboda tsawon zunuban da ya aikata. Amma ƙarshe Allah subhanahu wa ta'ala bayan Dahiyatul Kalbi ya musulunta, Allah ya aiko mala'ika Jibril ya faɗa ma manzon Allah wannan laifin nashi da ya aikata, yana ganin Allah ba zai gafarta mishi ba, ya kai laifi. Amma Allah ya ce to yana ganin wannan girman laifin ko, to yanzu an gafarta masa. Ka gani idan ka tuba ka gafara kai taubatun nasuhan, ba za ka ƙara ba, ka tuba to shikenan Allah zai karɓi tubanka. To saboda haka a nan ina kira da 'yan ta'adda da 'yan kidnapping ɗin, duk kisa-kisan da suke yi kan mutum wai ya ga kai ya tada gari kusan kaza ko ya mai kwana kawai, wai ai ba zai nemi gafan Allah ba. Ina dawo ka je ka tuba, ka tuba ba za ka ƙara ba, kai tubatun nasuwa, wallahi Allah zai karɓi tubanka. In dai ka tuba Allah zai karɓi tubanka. Ba wai ka ce a kai kai kwana kawai ko ka tsufa tun kana saurayi yanzu ka tsufa, to nawa nawa ne rayuwar naka wanda ka mutu aka an ka tuba ga san mene ƙarshen ka ba, sai ka tuba. Kila in ka tuba ma ka zama wani waliyin, ko kafi ƴaƴaye ma manya waliyai, kuma ka haifi su bayan Allah, saboda cewa alfarma wannan tuban da kai da neman gafara na Ubangiji. In dai zaka tuba shi Allah fa yana ma san haka, sai zai karɓi tubanka. In dai ka fare yana ba za ka ƙara ba, baka ce ka tuba kuma aje ka koma gidan jiya ba, a ka tuba ne tawbatin nasuwan. To in kai wannan Allah zai karɓa tubanka. Domin cewa wata rana an yi wata mata a cikin Banu Isra'ila, bagiyotun ce wannan mata, kuma ana cewa karuwa ce, kuma ita karuwancin nata fa ba irin na yanzu ba ne, ina ita nata tana yin zina ne da mutane, kuma ita sana'anta ne fa, shine hanyar samun kuɗinta. Ka faji ko zina shine ita hanyar samun kuɗinta. Ita wannan ta fi zaniyatin ita, inda aka ce bagiya ta ce boss ɗin, ita kuma ta fi zaniya ita. In aka ce maka bagiyotun, to ita wannan mata bagiya ce, zina ne, watar da mutane ne, ta ƙware akan haka. Ha kai kam in ta fito ba ta ɗanɗasa wanka take idan ka a ce ko mutum yana zuwa wuce, a'a za ta ɗanɗasa wankanta, ga ta da maka kyawa ce, sai ta sa kaya da zai bayyana tsiraicinta ta fito. Wani gida ne za ka gan shi haka a bakin hanya, ta yi wannan gidan kawai karuwancin ta yi shi a bakin hanya. Duk wanda zai zo ya wuce yana gani idan shi faɗa kanta akan gado, yana za ta zo na akan gadonta. Wannan kuma idan shi faɗa kanta, to fa zai ji an fitine shi da shi da kawai ya zai lalata da ita. Sana'anta kenan, duk wanda zo ta ce to a bata kuɗi, ko ba ka da shi ɗan kaɗan kake da shi, za ta ce eh kawo haka nan dai, Dan dai kawai ta ɓata ka ɗan kaɗan dai kawo ai an ji kawo a hakan. Kawai dan ta ɓata mutane burinta kenan ita. Ha, to ana cikin haka in an bata sai ta sa mutum lokaci ita. Ana cikin haka sai wata rana wani bawan Allah mai bautan Allah abidun kawai sai ya ɗau hanya yana cikin tafiya. Sai ko idan shi faɗa a kanta ya ganta a cikin wannan ɗakin na bakin hanya daga nan ta zuna. Kawai sai idan shi faɗa a kanta. Sai zuciyar shi fara ce mishi kawai ka san shawaran da zan baka ka wancan matan ka je ka zina da ita. Ya nuna ina, amma zuciyar shi ta nuna kai dai kawai ka je. Yayyayi da zuciyar ta nuna kai dai kawai ka je, na ce ka je. Haka yake ta kokuwa da zuciyar shi. Zuciyar shi ta fi shi ƙarfi. Ka gani akwai mutumin da ya san abu haramun ne, amma in zuciyar shi ta rinjaye shi ta fi shi ƙarfi sai je aikata duk da ya san abu haramun ne. Shi ma yana nuna haramun ne Allah bai hana, amma zuciyar shi ta fi shi ƙarfi ta nuna ina kawai dai ka je kai. Da fatan Allah ya sa mu fi zuciyar mu ƙarfi. To ka gani amma zuciyar shi ta fi shi ƙarfi kawai shi kuma sai ɗau hanya. Sai ce a to fa wannan mata to yanzu zuciyar shi ya ce je, to in ya je wani kuɗi zai ba da, shi da bai da kuɗi shi ko ibada. Amma zuciyar ta nuna kawai kai dai ka je, ni na ce ka je kai baka san me za ka samu ba. Ya ce to shi kenan. Kuma ga shi bai da kuɗi haka ya asarar da kayoyinsa ya samu wasu kayoyin shi ya siyar dan ya samu kuɗi. Ya je ya siyar da wasu kayoyin shi ya samu kuɗi. Ya zo ya ce to gashi ya samu gashi ga abin da ya kawo ni. Ta sa mishi lokaci, dama sai ta sa lokaci ƙarfe kaza za ka zo. Shi kenan. Ya ƙosa lokacin ya yi, sai da lokacin ya yi daidai fiyau sai gashi gidanta. Ya zo gani. Ta ce a ta washe izinin ya shigo shigo shigo. Shi kan wannan mutumin sai ya shigo. Ya tuɓa ka ta tuɓe. Ha. Mutumin nan kafin ya ce mene malam ya shimfiɗa jikinta. Ko sai hannun shi ya fara wani makyarkyata, ya fara zufa, fata duk ta canza. Na malam ba zai iya wannan ba. Har sai da ta juyo ta ce mishi a kai ko wannan mutum me yasa ka makyarkyata da zufa fata har ta canza. Ta ce amma dai hala kai baka taɓa yin wani abun ba ne. Ce ina shi bai taɓa ba. Sai ta ce mishi to me yasa kake makyarkyata? Sai ce shi dai kawai inni akhafu rabbi. Ce ni ina tsoron gamuwa da ubangiji na. Sai ce gana canza ina makyarkyata. Yanzu ya zan gamu da ubangiji na wannan laifi da zan aikata. Da na aikata wato ma ya zan gamu da ubangiji na. Sai ce kai fa azinni bil khuruj. Ki ne ki bani izinin in fita. Ta ce mishi ko kama da wani ɗan ƙauye ne. Kowa yana so ya samu daman da ka samu kai, amma yanzu ka samu kana so ko lakantar da shi. Yanzu wasu ba su samu ba kai ka samu kai ɗan ƙauye. Ce ina shi ba maganan nan kawai dai yanzu ki bani izini in fita. Ni shine na in ƙyan haka to shi kenan. Ta ce an baka izinin ka fita, ce shi a bashi izini. Ta ce amma dai kai ba ɗan nan garin ba ne. Tunda ta san yawanci 'yan garin nasu kowa dai yake yi. To amma shi wannan rana shi ma na farko da ya yi shi ne haddun makyarkyata da zufa fata sai da ta canza. Ta ce shi ba ɗan nan garin ba ne. Ta tambaye shi ina ne garin shi, ya ce garin shi kaza. Ne sunan shi, ce ga sunan shi. Ya ce yanzu ki bani izinin in fita. Kuɗin da na maki na ban miki duka. Ta ce kawo min. Ya ce ita ce a to shikenan. Ta ga ba kuɗi ya zama nata ba. Ya ce ya ban mata. Ta ce shikenan to. Dama da shi take samun kuɗi. Da zanen da take sai ya ce ya ban mata kawai dai shi ya fita. Ta ce to shikenan. Sa kayan sai ɗau hanya. Bai tsaya a ko ina ba sai garin su. Baba cikin ɗaki ya shiga ina sai daji. Da haka kawai ya bi. Ita kuka yana burgima yana nadama. Wai shi me yasa ma yayi haka? Me yasa? Me dalili? Ta nadama. Yana burgima yana watsa ƙasa a kai yana nadama shi da ma bai aikata ba. Da ma bai ba. Ta ko wannan matar ita ta yi ta tunanin cewa wannan mutumin, shi wannan mutumin shi na rana ɗaya ne amma ka yake tsoron Allah. Amma ni kuma wannan fa sana'a ta ce mato. Ubangijin nashi da yake tsoro kuma shi ne fa ubangiji na aka. Ai.
An ya kamata ma an fi jin tsoron Allah Ubangiji, tun da ni kullum sai na yi. Amma ya kaga shi tsoron Allah ta tunanin yanayin wannan mutumin, yanayin bautan Allah, ya bawan Allah, har tsoron yake yi. Ita wannan mata ce to, ta dai abin da za ta yi ba za ta zo na aka ba, wanda ta tuba ci gaba da bautan Allah. Daga nan ta kulle wannan ƙofa nata, domin in ta kwashe abu ɗaya ko yaushe ne zuwa ake yi, tunda an gan shi abu ɗaya kawai furi ne. To a sai ta kulle, ta cire kayan karuwancin, ta sa kaya na musulmai na bayan Allah da ta ibada kawai. Can wani lokaci ta ce, a to wannan bawan Allah fa ya kamata ta je ta aure shi, tunda dama ya faɗa mata garinta, ya faɗa inda yake. Da ta tambaye shi, ce shi ɗan gari kaza ne, ga sunan shi. Ta ce ya kamata ta je ta aure shi, ko don ita waɗanda ta zama baiwar Allah, ta san ibada. Ce abin da za ta yi kenan. Ita ko kan wannan mata ta ce abin da za ta yi kenan, ta tara dukiyanta ina ta ina ta, yan dukiyan da ta tara da kayoyinta, ta shirya, ba ta sauka a ko'ina ba sai garin wannan mutumin da ya faɗa mata. Ta je garin ta tambaye su, ta ce don Allah kun san wani wane? Ka ce a'a, mai bautan Allah nan. Ta ce wane dai? Suka ce sun san shi. Ka ce amma baya gida yanzu gaskiya, amma yana daji ne, sai dai in mu je mu kira shi. Ta ce a kira mun shi ne da kawai. Suka ce to. Suka ɗau hanya suka je dajin nan, suka ce wane, ka gafa wata nan ta zo neman ka, tana neman kawai ka zo. Shi ya sha ko mahaifiyar shi ce ko wata ƴar uwar shi, ya shirya abinsa ya fito. Ina fitowa dama ta lulluɓe kanta, domin idan ta bi fuskanta buɗe kowa sai ya gane ta tun a hanya. A dinga a har wace yanzu aka a ta kayan musulmai ina, sai ta gaba fuskanta, idanunta kawai haka ta bari kamar dai liƙami haka, ita ma idanunta kawai ta ƙale. Shi da ya zo sai ta zo na ta ce tana ɗan kiran shi, suka zo suka zo na suka keɓe, ta buɗe mishi fuskanta. Kafin ma ta ce mishi ita ta zo ta tuba ne ta wannan ina, mutumin ne yana ganin ta wani tsorata. Shi la ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan matan fa ita ce ya tuna, ita ce fa ta ja mishi wannan abin, sanadiyan ta ne fa, kuma yanzu ta ƙara biyo shi dai dole dole. A ai mutumin nan shi ganin shi kawai ta zo ta ƙara lakar da shi ne, ai bai tsaya ba, yi wani kururuwa ƙwara uku a take abin aka ansa ransa. Wannan kowanne da ya ƙwara uku ya faɗi mutu, aka ansa ransa. Mutane suka ji labarin wane fa ya rasu. A ita ta zo auren shi, gashi yanzu ya rasu. Wata zo da ina ta ina ta, yanzu ya rasu. Aka zo yin shi wannan ne, aka zo aka mishi wankan gawa, aka je aka mishi sallah, aka binne sa. Bayan an birne shi sai ya ce ita dai daga inda take nan ta zo ne don ta auri wannan, to amma kuma gashi yanzu ya rasu, ya za a yi? Suka ce to yadda dai za a yi, yana da wani ɗan uwa nasa, wannan ɗan uwan nashi mai tsananin bautan Allah ne, matsala ɗaya ne ba da dukiya ne. Da sai a dai kira shi kawai. Aka kira shi ya zo ya ta ce ita ga abin da ya kawo ta. Sai ya ce to zai aure ta, amma fa shi bai da kuɗi, bai da dukiya, shi kwata-kwata shi dai kai bautan Allah ne, a shi bai da dukiya. Ta ce ita tana da shi ai. To ya ce ai shi kenan, aka ɗaura musu aure. A wannan mata ita mene asalinta? Da ga abin take ko karuwanci. Ita kuma ta nema kawai ta tuba ne ko yanzu sai ta samu wannan ban Allah, kuma yanzu ya rasu, sai ɗan uwan shi ta aura. To nan mata sai da ta haifi 'ya'ya bakwai, wannan 'ya'yan bakwai dukansu kuma suka zama annabawa. Kaga saboda mene? Tuba da ta yi wurin Allah, ta nema gafaran Allah. Kaga ita ba ma'auliye ba, a'a su ita annabawa ma ta aura ta haifa, kuma a lokacin Banu Isra'il. Saboda haka kaga su ma ɗin ba sani ba, In sun tuba su samu 'ya'ya bayan Allah, waɗanda 'ya'yan masu za su ƙara nuna musu yadda ake ibada na Allah subhanahu wataala. Kaga sanadiyyar tuban nan nata da ta yi, gashi nan ta samu wannan babban gaban. Ka gani irin wannan laifi, amma yanzu ta nemi gafan Allah, Allah ka tubanta kuma Allah ya fi mata. Ka gani to dama saboda haka su ma waɗannan mutane yan kidnapping da wasu ke waɗannan ta'addanci, to su ma suna neman gafan Ubangiji, suka tuba taubatun nasuwan, Allah zai amsa, Allah zai yafe musu duka zunuban nan da suka aikata. Za su zama kamar ranar da mahaifiyarsu ta haife su ba zunubi ko ɗaya. In suka tuba suka yi magafin Ubangiji, abu za su ƙara ba. Kagan duk ajiya muka ji, sannan kuma muka ji bayani akan dama muna kan wahan musulun ne. Muka ji wasu malamai suka ce ai shine kalmar shahada, wanda ya furta gashi zai fita daga duk zunubinsa. Wasu malamai suka ce ai shine wahuwa musulun din. To wanda ya furta ta, Allah ce falahu ajruhu inda rabbihi, ladansa yana gurin Ubangiji, inji Allah. Allah ya ce wala khawfun alaihim, wa'annan Allah zai sa su a aljanna kuma su ba su da tsoro, kuma wala hum yahzanun, ba su da wani bakin ciki in san shiga aljanna. Dama aljanna wani bakin ciki za ka kai? Ba wani bakin ciki, tunda kullum dai a wanda ake baka abin da kake ji karuwa ma yake ba raguwa ba, kuma daɗin sa karuwa yake, ba irin na nan duniya ba ne. Nan duniya duk abin da Allah ya baka kana yi kana tsoro. Kawo mantin lahira da duniya kenan. Duk dukiyanka da Allah ya baka sai ka dinga tsoro, kana tsoron ɓarai ka a zo a sace maka, ka yi tsoro. Ko ma kai kana nuna kai kana da matakan tsoro dai, ai kana tsoron kuma ai ya ƙare. Ko baka tsoron haka? Kana tsoron ya a za a fa kai ranar da yanzu baka da shi ba, wannan baka da shi, ko kuma a tashi maka, ko kanka ma a sace ka, sai wannan dukiyar naka za a ba da a yan toka, ba fa kuɗi yanzu kina. Kaga duk abin da Allah ya baka sai dai ka dinga tsoron wani abin da zai faru. Ko lafiya Allah ya baka sai ka dinga tsoron rashin lafiya. Kaga a nan duniya komai dai da kake gani Allah ba mutum sai mutum ya dinga tsoro. Ko da kana dan soyewa ya ka ji tsoron zaka tsubo ka zama tukub mai fararen gashi ba, sai ka ji tsoron haka saboda cewa a duniya ne. Amma lahira ba tsoron wai ko abinci zai kare, ko da kuna cin mai daɗi za ku dinga cin maka daɗi. A nan lahira ba wannan ƙaruwan daɗin shi ma zai ƙara ƙaruwa ne shi da yawa, ba zai ƙara ma toyewa ba ne. Ba tsoron wai ko mutum wai zai tsufa ko ya rayu fa za a kai ranar da sai ya mutu, ina dan ba wannan tsoron, kuma ba wani baƙin ciki a ranar tashin alƙiyama. Allah ya ce wala hum yahzanun, ya Allah subhanahu wataala ya faɗa ka. Allah ce wallazina amanu wa amilus salihat ulaika. Allah subhanahu wataala dai duk ajiya muka ji bayanai akan haka, wanda kuma bayan haka kun ce ba na ajiya ba, a shekaran jiya muka ji bayanai akan haka. To kuma a yau za mu tashi a inda Allah yake cewa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu ila ghamma bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين. لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر في حسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب أليم عذاب عظيم. الله سبحانه وتعالى ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر في حسمه وسعى في خرابها. Shin wa ya kai wanda ya hana a yi bautan Allah a masallaci kuma ya kai ya kuma ya dinga ga abusa shi, shin wa ya kai shi zalunci? Inji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ya kai wanda ya hana masallaci ne fa, ya ce ba za a ibada a ciki ba, ya ma kai ya koma sai da aka rusa masallacin. Allah ya ce wai shin wa ya kai shi zalunci ne ma a duniya? Wasu a fi kharabiha, Ya yi ɗawainiya ya kai ya kuma kawai sai da ya rushe ta. Allah ce to fa ula'ika, wa'annan wa'anda suka fi kowanne zalunci a duniya, suka hana a ibada a masallaci. Allah ya ce ula'ika, wa'annan, ku sani ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Ku kuma musulmai, kada ku kale masallacin ya koma hannunsu, tunda yana hannun kafirai ne, da naku ne. Kawai aka samu gana ɗaya da kuna tsare ta, ku kun kala masallacin kawai, kun dai san na ibada ne, amma sai kuka kale shi can, duk wanda zo kan an baɗa yake yi. Sai su kafirai suka samu hanya, kawai sai garin hambaɗa, kawai sai suka sako mutane ta ko'ina. Ku da masallacinku, ku fa kuka gina, naku ne, masjid naku ne, amma sai suka sa mutane. Kun zo shiga an koro ku, an ce ku tashi ku guri. To kaga idan kuma ɗin kuka samu nasara a kansu, ya zama naku, kuma kuka sa mutane, to kar ku bari su shiga. Duk wanda ya zo, Allah ya ce kar ku bar su shiga, ku sa mutane yanda ku ba mutane sai sun gane cewa dai in sun shiga fa zai iya suna shiga mutane su kaɓo su. Allah ce ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Idan ya zama naku kuka mallake shi, to sai sun shigo ma suna tsoron shiga masallacin, ko da ba kowa su dinga tsoro tsoron shiga. Saboda mene? Sun san ko sun shiga kai za a iya kewaye su, suna fitowa kuma a tafke su. Saboda haka ku za wa'annan matakan tsaron yadda ko za su shiga, sai za su shiga ne suna tsoro, illa khaifin, suna tsoro tsoro, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To wa'anda suka haka, to ka ku kale su kuma ɗin, kuma wanda suka zalunce ku suka muku wannan, to Allah ya ce lahum fid dunya khizyun, sai sun kunyata a duniya a ƙarshe. Ko ya zama naku kun mallake shi a ƙarshe da fa sai sun ji kunya a nan duniya. Kuma Allah ya ce walahum fil akhirati azabun alim. Idan an je lahira za su samu azaba azim, mai girma azaba. Waɗanda suka hana bautan Allah a masallaci kenan, kuma suka yi ɗawainiya sai da suka rusa masallaci, to su ake magana. To wannan aya an yi saɓanin malamai da yawa akan shin mene dalilin saukan wannan aya da Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallah. Mene dalilin saukan wannan aya? To malamai sun yi saɓani da yawa akan dalilin saukan wannan aya. Kila wasu malaman suka ce innaha nazalat fi Bukta Nasarin li'annahu kana akhraba Baitul Maqdis. Cewa wasu malaman suka ce to wannan aya ya sauka ne akan Bukta Nasarin, domin shi Bukta Nasarin shine wanda ya rusa masallacin ɗakin Masjidil Haram, Masjidil Qudus kenan, shi wanda yake fuskantar Sham, wanda da ake fuskanta Sham, Masjidil Qudus, shi ya rusa shi, ya sa mutane aka rusa masallacin nan. To akan shi ake magana. Wanda ya rusa masallacin ba hanawa ya yi ba da farko, ya ga ina sai fa ya rusa, sai ya rusa, kaga wasu a fi kharabi hakinan, ya yi ɗawainiya sai da ya ga rusa ta. Allah ce ula'ika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, kuma lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun alim. To su ake magana. Wasu ka ce akan ai Bukta Nasar wannan aya ta sauka, shi da ya rusa Baitul Maqdis akan shi ta sauka. Kuma shi wannan Bukta Nasar din yana daga cikin waɗanda suka samu mulki na duniya, domin cewa ai ya zo a cikin tarihi cewa mutane huɗu su ne suka mallaki duniya. Na farko Annabi Suleiman, biyu musulmai biyu kafirai. Annabi Suleiman na farko, sai kuma Zulƙarnain, biyun kenan su ne musulman, sai kuma Bukta Nasarin, sai Lamaruzu, wasu kuma su ce Lamarudu. To su ne biyun kafiran. To wannan Bukta Nasarin ɗin yana da mulki, inda mulki ne, to kawai sai ya ga a wannan masallaci ibada ake yi fa, ina sai a rusa shi kawai. Yanzu aka rusa Masjidil Qudus. To kaga a kansu, a kan shi wannan aya ta soka, in ji malamai, in ji wasu malaman kenan. Suka ce to rushe wanda yi sai aka saukar da wannan aya. To fa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce man aslamu, to ba wanda ya kai shi zalunci fa a duniya, tunda shi ya gusa masallacin Allah, ba da ake yi bai ce ya gushe.
To ba wanda ya kai shi zalunci. Kuma a ƙarshe Allah ya ce lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun alim. Sai sun kunyata. Bai kunyata ba, ya kunyata. Kuma Allah ya ce walahum fil akhirati azabun azim, suna da azaba mai girma a lahira. A nan kuma sai mun je lahira za mu gane azaban. A nan dai mun ga ya kunyata, duniya ya kunyata dama Allah ya ce, sai kuma a lahira za mu ga wannan azaba da za a mishi azim din, wanda ya haika girman da Allah ya ce walahum fil akhirati azabun azim. To a kan shi wannan aya ta soka, in ji wasu malaman. Wakila wasu malaman kuma suka ce rawa an Qatada annaha nazalat ala a'da'illahi nasara hamalahum ibgadil yahud ala an a'anu bukta nasr al-babili al-majusi ala itrab baitullahi al-maqdis. Cewa an ruwaito daga Qatada ya ce wannan aya ta sauka ne akan maƙiyan Allah nasara, su ne masu wa Allah gaba, maƙiyan Allah nasara kenan. Su hamalahum ibgadil yahud, in dai ƙiyayya ne sun tsane Yahudawa su. Saboda mene? Masallacin Masjidil Qudus Yahudawa su suke mallakan shi, su ne suke da mulkin masallacin. To su kuma su suna musu hassada akan suna da mulkin masallaci. Kuma sai suka ga Bukta Nasarin ba ma guje, kuma shi ba ma guje ne shi dama, kuma shi dan Babila ne. To ba ma garin shi bane, shi a Babila yake, ya zo wannan garin. A sai suka taimake shi, tunda me yake so ya rusa Masjidil Qudus, yana so ya rusa Masjidil Qudus. Kuma su nasara su ma burin su kenan, su Yahudawa kar su samu mulkin ya rushe yanzu. To ga wanda yake so ya rusa masallacin, a kawai sai suka taimake shi, gaje ga su nan su ma ɗin wai dan su hushe bakin ciki. To su me za su iya? To kawai dai sun sa hannu ne don su nuna cewa ai ba su so wai dan Yahudawa mulkin da suka samu na masallacin wanda ya gushe. Sai suka taimaki Bukta Nasarin aka rusa masallacin Masjidil Qudus. To akan wa'annan nasaran, akan su wannan aya ta sauka, wai dan su ga an rusa masallacin suka taimaki Bukta Nasarin ko. To akan su wannan aya take magana. Allah ce to ba wanda ya kai su zalunci, su wa'annan wanda suka hana a yi bautan Allah a masallaci, kuma har suka san yadda za a yi aka rusa wannan masallaci. To su ba wanda ya kai su zalunci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To wasu malaman suka ce ai akan su wannan aya ta sauka, akan nasara ne. To wakili wasu malaman kuma suka ce ai nazalat fil mushrikin ismana'ul nabi sallallahu alaihi wasallam wasadduhu anil masjidil haram ami Hudaybiya. Wasu malaman kuma suka ce ai wannan aya ta sauka ne akan su mushrikai na garin Makka. Lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Makka dan ya mene? Ya zo haji. Masu kana manzon Allah wai ba zai shiga ba garin Makka dai, wai ba zai shige ta ba. Ah, manzon Allah ba zai shiga ba, sun ma kewaye ta yanda koma ya shigo dai ɗakin Ka'aba dai ba zai shiga ba. Yayi ce zai ɗawafi, sun hana. Suka ce sai dai in ya koma sai wata shekaran. Ai shine aka yi sulhu Hudaybiya, ba wannan shekaran ba ne, a wannan shekaran ne aka sa wannan, suka ce su sai da a goge wannan. Kuma fa masallacin na musulmai ne fa, su a tsaka fa masu kyan su ɗawafin, amma ga na shi na musulmai ne, sun mallake shi kawai, sun mallake shi, sun sa mutane duk wanda ya zo ba shiga. To kaga su ma wannan aikan su rusa masallacin ne, tunda idan an rusa guri ana wani abu a guri ba a yi. Yanzu masallaci aka rushe da aka kulle shi da kwado, ai kamar da an rusa shi ne, tunda in an rusa da ana sallah a ciki, yanzu an rusa ba a sallah a ciki. Ka gani ba ka yi ka koyi rusa shi kenan, ko ka dantse shi ka kulle shi, kai ke da makullin kawai. Kowa ya zo za a yi sallah, a yi masallaci a kulle yake kuma ba makulli. Kaga ai kamar ka rusa shi ne. Mene aikin masallacin? A yi sallah a ciki. Yanzu an zo an ce ba da ma a yi sallah a ciki, kaga ko kamar ku kai ma ka rusa ne. Saboda haka su ma da suka sa mutane aka kewaye Suka ƙi barin manzon Allah ya dawafi, har shiga maganin suka ƙi su barin manzon Allah. To a kansu wannan aya take magana. Su ɗin nan dai ba ku wanda ya kai su zalunci a duniya. To a kansu wasu malaman suka ce a kansu ake magana ai, in ji wasu malaman. Wakila nazalat wal muradu kai dai mun mana amin kullum masjidin ila yawmil qiyama. Kaga wasu malaman suka ce su an gama ma koyin hukunci. Wannan aya dai da muka ganta, ita tana magana ne tun daga lokacin manzon Allah da aka saukar da ita har zuwa ƙarshen lokaci. To wannan aya tana aiki. Ana nufin kawai dai duk wanda ya hana a ibada a masallacin Allah, ya rusa masallacin Allah, to wannan aya akan shi take magana kawai dai, in ji wasu malaman. Suka ce ba wai tun lokacin manzon Allah bane fa, duk wanda dai wasa a fi kharabiha, yayi ɗawainiya ya ga ko ya kai ya komo don ya rusa masallaci, to akan shi wannan aya take. Ko dai wanda ya sa aka kulle masallaci tunda ba ibada a ciki, kuma dama dan ibada aka yi masallaci, to ya rushe, to kaga wannan aya dai tana magana akan shi ne, in ji wasu malaman suka ce dalilin saukan wannan aya kenan. To Allah ya ce wasa a fi kharabiha, mutum ya kai ya komo fi kharabiha sai da ya rusa masallaci. To nan kharabiha dai me ake nufi? To dai wa takhrib qad yakuna haqiqatan ka takhrib Bukta Nasar Baitul Maqdis. Cewa malamai suka ce to nan zai iya zama fa ala haƙiƙa ne rushewan, zai iya zama da gaske ne aka rushe, kamar Bukta Nasarin shi fa ala haƙiƙa rushe fa na gaske, rushewa dai a samu abu rushe masallaci da gaske shi alal haƙiƙa yayi sai da ya rushe shi, yasa aka rusa masallaci. To zai iya zama alal haƙiƙa takhrib ɗin da ake nufi, rushewan da ake nufi ana nufin na haƙiƙa ne, in ji wasu malaman fa. Wasu kuma suka ce a ai kuma ya kuni majaz, zai iya zama majaz kamar il mushrikin musulmin, cewa kuma zai iya zama majaz. Ni ma'ana cewa dama a baya mun ji bayani akan majaz, cewa abin da za ga dai Allah hakika ba a yi shi ba, amma yana nuna dai cewa an yi hali akan yin shi ne, amma ba a rusa shi ba. Kamar mushrikai ai ba su rushe Ka'aba ba, amma ba sun hana a yi dawafi a ciki ba, ba sun hana ba, to zai iya zama majaz. To kaga za a ce to su rushe, tunda aikin masallaci a ibada a ciki, kun kulle an ki ibada, ba amfani kenan. Kaga kuma din kamar fa kun rushe ɗakin Ka'aba ne. Saboda haka zai iya zama majaz, kuma zai iya zama Allah hakika takhrib ɗin da ake nufi, zai iya zama rushewa da gaske, in ji wasu malaman suka ce haka. Saboda haka walihaza la yajuzu man'ul mar'ati min al-hajj idza kanat saruratun sawa'un kana laha maharamun aw lam yakun. To anan ne fa malaman fiqh suka ce a to ko saboda haka bai halasta a ce wai za a hana mace akan zuwa masallaci ba, in ji malaman fiqh ka ce bai halasta ba, domin duk wanda ya hana mace zuwa masallaci to shi ma kaman takhrib ne. Masallaci take zuwa kace a'a yanzu ba za ta ƙara ba, kawo ko kai ma ɗin wasu a fika gabiya ne, kaman ka rusa masallaci ne, tunda ko ibada za a je a yi kai ma kana. To malaman fiqh suka ce to shi wanda ya haka to shi ma kaman wasu a fika gabiya ne. Amma kuma ko kuma zuwa haji, mace za ta je haji ta taka ɗan nata dukiyan, tana da dukiyan zuwa haji ne, kai kuma ka ce ba za ta je ba, ka faji tana da ikon zuwa, kai baka ce ka samu dukiya ba, a ita ta tattara na tara, to zan je haji. A ai ba za ki je ba, wai ana aiku tsetseniya. In dai saruratun ne, fanza ce, kowa ya san fanza ce, bata taba zuwa ba, kuma ta tara za ta je yanzu sai kana ta. Wato wanda ya ka shi ma fosa a fi kharabi ne, kamar ɗakin Ka'aba fa ya rushe, tunda ai ɗakin Ka'aba za a je a ɗawafi a ciki, to dan matan shi fanza ce In ya hana ta fa shi ma wasu afika rabi ne. Amma ko in dai ta taɓa zuwa su ɗaya, su biyu, ta ce za ta ƙara zuwa, sai ka ce a'a. Ke kin san gutsatsen nan da ake da kika je, to kaga in wannan ne ya halasta, amma ba ta taɓa zuwa ba ta taɓa kuma sai ka hana ta. A'a, to wannan malaman fiqh suka ce idan kai haka kai ma ɗin wasu a fi kharabi hani. Kuma malaman fiqh suka ce wala tumna'u min as-salat, wala tumna'u al-mar'ati min as-salat fil masjid malam yukhaf alaiha fitnatun, kama qala nabi sallallahu alaihi wasallama la tamna'u ima Allahi masajid Allah. Cewa malaman fiqh suka ce to mata ba za a hana su zuwa masallaci ba, domin manzon Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kada ku hana mata bayan Allah zuwa masallaci, kada ku hana su, in za su je ku bar su. Amma an fa ba a tsoron wannan mata za ta iya tada fitina, ba fa fitina haka na faɗa ba fa, a'a, zai iya zama akwai wanda kanta zai iya zuwa a tada faɗa kawai, to ka gani. To amma ita dai in tana da kyau amma ita ba za ta kula kowa ba, to kuma an je gurin sallah ana sallah ana leƙo ana ganin ta, kaga an kin ibada ana leƙanta ana kallanta, to kaga wannan to ba za a je, sai a ce to tun da an ga ka zai faru sai ta zo na a gida ta yi. Amma kuma in dai ita ba kyau take da shi ba, ko dai ba kyau take da shi ba, maga ta ita an san ta salaha ce, ba kula wani za ta yi ba, mutum mata magana da zai eh wallahi ai kaza, a ita wannan an san salaha ce, ba za ta kula mutum ba, share shi za ta yi mata kale shi. Kaga biyu kenan ba kyau, kuma ga ta mutum ne kiki ce, to kaga wannan za a batta. Tun an ta je komai aka ce mata za ta yi banza da mutum ne, ita iyakanta sallah ta zo yi, ta yi alwala ta yi sallah abinta shikenan. Kaga in dai wannan ne in aka hana ta a kuma duk ba a gujin fitina, an san fitina ba zai tashi ba, kuma hana ta a'a, to wanda ya ka to shi ma din wasa a fi kharabi hanifa. To amma shi a lokacin Sayyidina Umar bin Khattab wannan hadisin ya ce saboda ya ga mutane da suke ne, yaga tun a lokacin shi zamani ya canza, mata sa'an da suka samu tun da manzon Allah ya ce la tamna'u ima Allah masajidallah, kada ku hana mata bayan Allah zuwa masallaci. Ha sai ga mata suka samu banza, sai ga fa mace ta ce za ta je ta yi sallah, ta ce za ta fita, a ce ina za ta je, ta ce sallah ne, sai a kale ta, sai ta je ta dinga labari da maza. A sannan Umar ya ce a ka je zamani ya canza, an je ibada an ce an ba da umarnin zuwa a ibada, kuma ta je tana taɗi, ai ba taɗi aka kawo ta ba, sallah ta ce za ta yi ta, aka kale ta fita, ko kuma suka ta kalanta haka. To ka gani wannan ba wannan ba, to su matan ya ga sun ɓaɓɓace, mazan sun lallace suna kallon su kuma suna musu magana, matan ma sun lallace suna musu suna kula su, ko kuma masu suke neman su, su ma suna neman su. To kaga wannan, kaga mazan da matan duka an lallace, kowa san yake yi ya je saboda ya san abin da ake yi. To kaga sai na Umar ya ce in dai haka za a yi to ko shi a ganin sa mata kawai dai su daina zuwa, a gana shi gani tun da ya ga abin da ake yi. Sai ce to saboda haka mata za su daina zuwa ba. A shi kam da ya hana zuwa masallaci ya ce mata za su dinga zuwa ba saboda ga abin da ya faru. Sai mata ta nuna mishi na dama matar shi in dai faɗa ne akwai faɗa, shi dama a cikin gida ba nuna faɗan shi, shi iyakan waje ne kuma an taɓa manzon Allah, shi ina shi ƙarshen faɗan ne zaka gane a nan. To shi in ya zo gida me zai yi? Matar shi kuma ita ma ɗan zafi ne, ha ita ma ɗan ta ƙware, ta biyo shi kai ma ta tashi mai ta ce ina bai isa ba. A lokacin wanda ya fi ka shi da ya ce la tamna wi ma Allah ya masajidallah, sai baka ce kuma ba sai yanzu manzon Allah ya ce kada ku hana mata zuwa masallaci, a lokacin sai muna zuwa, amma kai yanzu lokacin ka ne zaka hana. Sai ce to kuma manzon Allah fa ya fi ni, na ta shikenan to ku ci gaba da zuwa. Ta ce a saboda me yasa? Ha ya ce to shikenan shikenan kawai a dinga zuwa, ban hana ba yanzu. Sai da wata rana matar shi ta fita a susuba za ta je masallaci haka, sai Sayyidina Umar Shi ma ɗin ya bi ta a baya yana binta sadaf sadaf sadaf. Ta kusa shiga masallaci sai ya samu wani lungu kawai ya shige ciki. Sai wani shiga da ba za a gane shi ba, ya sa baƙaƙen kaya. Ga kayan shi normal, sai ɗaukar su kayoyi. Kawai ya bi ta. Yana bin ta kawai rungume ta kai. Sai ta kai duka. Sakin sakin kawan ɗin mutum ne. Ita wata san wane wane. Sai ta kai duka. A ƙarshe da ƙyar sai na Umar ya ƙale ta. Sai ta ɗau hanya ta mabin masallacin. Ta ɗau hanya ta koma gida. Shi kuma sai na Umar sai ya cire wannan kayan ya bar normal kayan shi. Ya koma gida wai an idar da sallah. Sai ce a'a Ibn Khattab. Ha, na zo maka da labari. Ka ga hana zuwa masallacin nan da kai dan mata? Wanda daga ka dace. Ta ce kaga da na je masallaci kai sai daga ɗan maza kai. Ta ce kai zo nun ta kake ni ya rungume ni. Ta ce a a a a gaskiya mutane sun lalace. Ta ce wallahi gwanta da ma ka hana. Da a ce baka hana ba da kawai zan ci gaba ne a ta mun haka. Amma ashe gwanta da ka hana. Ya ce a a a mutane sun lalace. Ta ce ya ce to ai na ga kin ce na ci gaba da zuwa. Ta ce ina ba ta ƙara ba kawai. Ta ce a'a. Ta ce ina ta daina kawai. Wanda ma da kana kawai zuwa masallaci. Mata dai wanda da kana su. A shi dalilin da ya sa mata haka don cewa ta gane cewa akwai ranan da za a iya mazan su za su dinga yin haka suna neman matan nan su musu wani abu. To sai sa mata haka ya nuna mata to ku gwanda da ya hana hakan. Sai ta gane ku gwanda shi ma ɗin sai ya hannu. Sai ta hanta ce to gwanda da ku ka hana zuwa. In ta ka hana mata su su dinga zuwa masallaci. Ka gani shi wannan dalilin da yasa kenan. To su ma malaman fiqh suka ce in dai ba gujin haka ake yi ba, to ba ka gujin wannan kuma ka hana mata zuwa masallaci, to wannan kai ma ɗin kaman wasa a fi kharabiha ne, in ji wasu malaman. In ji malaman fiqh suka faɗa haka. To kuma wa aidan ja'a fi kitab Jami'ul Ahkamil Qur'an la yajuzu naqdul masjid wala bai'ihi wala yamna'u bina'ul masjid illa an yaqsidu shiqaq wala khilaf. Cewa har yau dai ya zo a cikin littafin Jami'ul Ahkamil Qur'an cewa bai halasta a ce wai za a siyar da masallaci ba. Masallaci ne dai an sani, kawo kuma na watan Allah ne kace za ka siyar, bai halasta kai wannan ba. Wai ko dan kuna ganin babanku ya gina shi da tsada ya rasu, ga ɗan dukiyan shi duk yawancin kuɗin nashi a masallaci ya ƙarar da shi, wai kuma ya gaja ya rasu, kun ga masallaci kuka ce a abu kaza kai dan wannan abin zai kai kusan kaza, ku haɗa duk kuɗin komai da komai har da shi ginin da aka yi mai ku siyar wai dan neman kuɗi. Ina ba wannan bai halarsa ba, ba Allah ka ba ba ka yi shi masallaci na ibada ne kai bautan Allah na kai, kuma a ce za a siyan mu wani, bai halasta a wannan ba. A ci gaba kai da bautan Allah, Allah zai kawo ta bautan Allah kai a wannan masallaci. Ko kuma na ƙadil masjidi, a ce wai za a warware masallaci, bai halasta a wannan ba. To warware masallaci da aka ce, na mun san ba wanda zai ce zai iya warware masallaci. A'a, ana nufin cewa warware aikin da ake yi a masallaci. Tunda masallaci ba ibada ake yi ba, to su ku kuma ku ga cewa tsarin da aka mishi mahaifin naku ya yi tsari ne lafiyayyen tsari, ga 'yan halwa, ga nasu, ga abincinsu, ga wannan in mutum ya shigo ittikafi ga abinci, ga rusho, ga wannan, ga na waɗanda ba ittikafi ba in za a zo sallah ga inda ake, ga ɓangare daban. Kun ga yaro su kuka ce a to yanzu abin da za a yi, wane ya ɗauko buhu kaza, wane ya ɗauko buhu kaza da aka ajiye na masu itikafi, kowa ya samu ɗaki kawai ya zo na abunsa, kuka zo na a ciki daga bacci sai bacci. In za a yi sallah ku ci a'a yanzu ba masallaci ba ne, ga dai kun kale shi a siffan masallacin shi, ga hasumiya ta masallaci, ga komai na masallaci, amma kuma an daina sallan a ciki, in da bacci shi kenan abin da ake kawo ku wannan kuma ba masallaci daga ibada kuma da shi kawai gida kawai na zama.
Ka ce ai ba a yi, to wannan bai halasta ba, a ƙale shi a masallacin shi na watan Allah da ake, ba za a ce za a canza shi ba ko a mai da shi wani abu. A'a, bar shi a masallacin shi yanda yake, ba za a warware shi daga aikin da ake a masallaci ba a canza wani kuma aikin da ake yi, bai halasta a wannan ba. Kuma an ji malamai suka ce duk irin wannan bai halasta ba. Kuma bai halasta a ce za a hana cewa gina masallaci ba. Mutum ne ya tara dai filin shi haka zai gina masallaci, a ƙale shi ya gina abunsa, ba masallaci ba ne, to sai a ƙale shi gina. Sai dai in ana tsoron samun gaba-gaban kawunan mutane, to nan bai halasta ba. In su ga wa'annan ga abin da suke yi, ko kuma ka zo don samun ka raba kawunan mutane, ana yi ana zo na zo nan, ana samun raba wanda kawunan mutane haka ko a aƙida ko a wani abin, to nan sai a ce a'a bai halasta kai watan da mu ga yanda ake, in kai ba za ka zama da wani naka ba, to in dai wannan ne za a iya haka, amma dai kai ba manufanka ka haka ba, kai dai kama ko da ka yi shi ne don masallaci ana sallah kuma a hana ka, to fa wanda ya haka ya hana gina wannan masallacin shi ma din wasa a shi kharabiha, shi ma fa ya rusa masallaci ne, tunda ma ba a gina shi ba ya rusa shi masallaci, tunda ya ki bari ai abin da ake so sallah za a yi, ya ki bari ai, ya ce ba za a gina ba, sai dai in ke wani abu masallaci dai ba za ka yi shi a nan ba filinka. Kaga wannan malamai suka ce in dai ba dan za ka raba kawunan mutane kai ba, kai niyyanka na ibada ne, to idan aka hana ka, to wanda ya hana shi ma din wasa a fi kharabiha, in ji malamai suka ce shi ma wanda ya haka fa ya zamo ya rusa masallacin ne fa, duk wanda ya aikata haka, in ji malamai fikihu. Saboda haka wa zalika la yajuzu an yakunu fil misra jami'ani wala bi masjidin wahidin imamani wala yusalli fil masjid jama'atani. Cewa da wannan ne malaman fikihu suka ce bai halasta a ce a ɗan gari ɗaya haka wai a samu masallacin juma'a har ƙwara biyu ba, ba a haka ba. Ɗan gari ne haka ne kuma a ce za a samu masallacin juma'a biyu, kaga ba za a yi haka ba. Masallaci ɗaya kawai, masallacin juma'a ɗaya za a yi a gari. In dai garin ba wani mai faɗi can bane ya kai girma, ya kai girma, ila wani na can cikin sabon gari ne, wani kuma yana can cikin tsololon cikin zagaye ne, kafin ya ɗau hanya zuwa nan yana jin wani wani nasa aka zai asagar da shi sai ya bada kaza kafin ya ɗau hanya zo, ko yana ganin cewa kafa ta ya zai ba haka haka har zai tattako har ya zo nan. To in dai ba a wannan ba, ɗan gari dai ga ɗan shi nan haka, ko kuma a ta za a samu masallacin juma'a biyu, a bai halasta a wannan ba. Masallaci ɗaya in dai gari gare shi nan ne, to za a yi masallaci ɗaya ya isa kawai. Sa'un ne, wannan ya zo daga nan, wannan ya zo, wannan ya zo, akwai sallan juma'a a ciki. In ji malaman fikihu suka ce masallaci ɗaya za a samu a gari ɗaya. Kuma bai halasta a ce a masallaci ɗaya a samu limamai biyu ba, sai dai in na'ibi fa, domin in an samu limamai biyu hasada sai ta shiga ma, wannan ya zo kawai sai a ga wannan kuma, to wanne zai yi a ciki? To ka gani ba wannan da wannan zai ce ƙarya ne shi ne, wannan ya ce ba kai ba ne ni ne, ba ni ne ga nan kaza da kaza, sai a fara musu. A nan za mu dakata, fatan idan muka zo gobe, da fatan Allah ka mana fahimta da ganewa. Amin. Allah ka saka mu wa iyamu da alkhairi, Allah ka saka mu wa malaman da alkhairi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mishi ɗaya Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya, jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji ɗan kakana Sheikh Aliyu Yasin, jahi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.